Ai dole in kasance cikin farin ciki tunda yau muka yi alkawari da ke zaki bayyana min kanki.
Ai na fi ka san lokacin yanzu.
To farin cikin rayuwata. Sai na ji ki, sai kin faɗa min wurin da za mu haɗu nan.
Na shirya ma wannan lokacin fiye da yadda kake tsammani.
Zara, da ke nake waya yanzu?
Da ni kuma kake waya? Ina ce kana da lamba na, in ni na kira ka ai zaka gani.
To da wa kike waya?
Ni fa yaya kwanan nan kwata-kwata bana gane maka. Ko me kana ta yi mun abubuwa wasu iri, na kasa ganewa me yake faruwa.
Shikenan, shikenan. Yaya ku ta kira ku ta muku magana akan za su wuce India ko? Ba su samu kayan da suke buƙata duka a Dubai ba.
Eh, haka ta gaya mana.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wai wace ce wannan? Wani irin masifa ne wannan? Hello? Ai ban ɗauka cewa haka ke ba. Da saba alƙawari. Yau fa muka yi magana da ke zaki bayyana min kanki. Gashi har dare yayi amma baki cika alƙawari. Kawai ni dai dan Allah yanzu ki fita daga cikin rayuwata. Bana harka da magareciya. Yanzu kuma kina da hankali kuwa? Ya za a yi mu haɗu a daren nan? Hello?
Ba da Zara kake waya ba. Da ni kake waya. Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka. Saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci. Kawai ne deciding barin zo in faɗa maka. Na san zan iya ɗaukan hukuncin, duk hukuncin da zaka min a cikin daren nan zan iya ɗauka.
Fadila, dama ke ce kike bibiya ta? Ke ce kike canja min layuka da murya ki kira ni ki riƙa bibiya ta?
Ni na ɗauko ta da hannuna.
Ni ce. Wallahi ni ce. Don Allah ka taimaka ka amshi soyayyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, kina da hankali kuwa? Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunarka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishinka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka. Don Allah ka tausaya min.
Dakata Fadila, don Allah ya isa haka.
Wallahi Allah ina son ka. Wallahi tun ranar da Anta Hamida ta tafiya ta bar mu a gidan nan, kawai na ji ƙaunar ka ta shiga raina. Kuma ban sanya za a yi na cire ba saboda ka riga ka yi tasiri a cikin zuciyata.
Ya haƙuri. Ya haƙuri don Allah.
Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan
Wannan mafarki ne ko gaske ne?
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Fadila, lafiya ke min irin wannan kallon haka?
Ba wannan ba, dama so nake in tambaye ka sa'an ta Hamdiya sun sauka lafiya.
To ina ruwanki da ita kuma? Bayan ko airport kin kasa raka ta saboda kada ki shiga motar maƙiyinki. To me yake tambaya ne?
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon ango.
Ha, ina ruwanki da inda zani? To masallacin Juma'a zan tafi ko kuma in tsaya ne zaki aike ni?
A'a, aike kuma? Kawai na ga kayi kyau ne. A dawo lafiya.
Kamar wata mutuniyar kirki.
Tabɗijan. To gaskiya kan dai akwai yaƙi tsakanina da Anta Hamida. Ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Fadila, lafiya kuwa? Me haka?
Na zo ne in ji amsar tambayata. Kuma sannan in ga kwalliyarka. Ka san bana gajiya fa da ganin kwalliyarka kwata-kwata. Kuma ba mu kaɗai ba ne a gidan, in ina kallon ka har za su gane abin da ke cikin raina.
Wai, Fadila, kina da hankali kuwa? Na rantse da girman Allah zan zazzabga miki mari a wurin nan. Wannan wani irin abu ne? Kin manta matsayina a wurinki ne? Ni fa mijin yayanki ne wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Anya ko dai aljanu ke damin ki ne?
Wallahi ba wani aljanu da suke damuna. Wallahi son ka nake kuma so nake na aure ka. In ban aure ka ba wallahi zan iya mutuwa.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shikenan na ji, ki haƙuri, yanzu ina sauri, na yi baki a office. Dan Allah rufe min ƙofar mota take tafiyar ki.
To yanzu in ka dawo za ka bani amsa ta?
Naji, zan baki amsar tambaya. Ki bari sai na dawo, yanzu ina da hidima ne a gabana.
Ka tabbata in ka dawo za mu yi magana?
Eh.
To shikenan. A dawo lafiya mijina.
Kuma me? Wannan yarinyar mahaukaciya ce wallahi, ba ta da hankali. Ke lafiya, me yasa ke kuka?
Ba komai. Kawai na ga ka daɗe baka dawo ba ne. Na ɗauka wani abu ne ya same ka.
Babu abin da ya same ni. Lafiya ta ƙalau. Ki tashi je ki kwanta, ina ƴan uwanki?
Duk sun yi bacci sun ƙyale ni. Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai. Balantana yanzu da na ƙulla wani ƙuduri a raina. Ina kuma za ka je? Da safe ka ce za mu yi magana, yanzu kuma gashi nan kana shirin ka je ka kwanta. Ka san bai kamata in dinga shiga ɗakin ka a lokacin ba ko?
Fadila, dan Allah dan Annabi.
Na gaji. Ki bar ni in je in huta, idan na tashi gobe ma yi magana.
Na ji. Yanzu dai ga abincin ka can a dining na dafa maka, ban ma bari ma ta yar aiki ta dafa maka ba, da kai na dafa maka.
Ba na buƙatar abincinki. Na ci abinci a waje kafin in dawo. Sai da safe.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina, in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna.
Kai? Fadila?
Ya zan yi da kai?
Ya aka kika kwanta nan baki je ɗakin kin kwanta ba?
Ba kai ka ce in jira ka ba in
A nan fa kika kwana kenan. To ai yanzu asuba ta yi. Ko baki ji ana kiran sallah ba? Ko ni ma fitowar da na yi yanzu zan je masallaci ne. Abin da za a yi yanzu, ki je ki sallah sai ki kwanta ki rama baccin naki. Ni kuma kafin nan na dawo na yi wanka na kintsa kafin in tafi sai mu yi magana.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Yaya za ka fita ba breakfast ba?
Kar ki damu, wallahi ina sauri ne, akwai waɗanda suke jira na ofis. Suna da
Baba mai gadi.
Na.
Yana ina?
Ai ya fita tun ɗazu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba, me yasa Alhaji bashi da magana ɗaya? Me yasa in yi alƙawari baya cikawa? Shi fa ya ce fa in zauna in jira shi fa in zai fita zai min magana. Za mu ƙarasa maganar da muka fara da shi jiya. Shi ne ya kama hanya ya fice? Kai, gaskiya Alhaji bashi da alƙawari, baba.
A'a. To wannan yarinya ke ku Allah mun tuba, me ya kawo wannan magana? Anya ba ta shashen zamanin nan kuwa? Ki wani zau kamar kin zauta haka ke na ke to ma wai in ma amma to ma wai ke a matsayin wa ke ba matarsa ba, wace irin magana za ku da shi? Wannan Allah kiyaye, wataƙila ɗan abu ne ya sa ba su ne kuma aka yi rainsa kuma ba, amma ai wani ayyuka ne kamar tilas. Allah ya sauke miki.
Ajiye da Allah, zuwa anjima ka dawo. Yanzu na wani abu ne.
Na jiya ma baka samu ba suna ma inda.
Na ce ka ajiye mun ko? Wannan wani irin maganar banza ne da kai da MD din da a ƙarƙashi na kuke ko? Idan akwai wanda yake son ci gaban kamfanin nan bai wuce ni ba tunda kamfani na ne. Get out!
Bari in sha. Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke? Me ya kawo ki ofis ɗina?
Ah, na zo ne akan maganan soyayyar mu da kai. Kai kace zaka amshi soyayya ta in shiga ɗaki in jira ka. Kuma ka tafi ofis kuma baka ce min komai ba, kuma kafin lokacin ma bacci ya ɗauke ni. Shine na ga ai mun taɓa zuwa ofis ɗin nan
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan soyayyar mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Allah, Allah kaga halin da nake ciki. Allah ka kawo min ɗauki. Fadila, dan girman Allah ki tashi ki bar ofis ɗin nan ki tafi. Kuma idan kika fita kada ki tafi gida, ki wuce gidanku zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Don Allah dan Annabi ka tausaya mu. Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. Don Allah ka tausaya mu.
Amsa kike so in baki? To amsar ki shine ba na son ki.
Ba na son ki, ba na ƙaunar ki, kuma ba zan taɓa son ki ba. Wani irin mahaukaciya ne ke? A ƙasar kafirai muke? A ƙasar musulunci muke, kuma ƙasar musuluncin ƙasar Hausa.
Wallahi ina son ka. Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
Ba na son ki. Ba zan taɓa son ki ba, na ƙara maimaita miki.
Ni kuma ina son ka. Ina son ka sosai.
La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi.
Kaga, ka daina tofe ni. Ni babu wasu iskokai da suka shafe ni. In ma iskokan ne suka shafe ni, bai wuce na san ka da ƙaunar ka ba. Ni ba wani iska da ya shafe ni.
A'a, Fadila, ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki da aljanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Wallahi tallahi ka ƙyale ni, idan ka ba haka ba, in baka amshi soyayya ta ba, wallahi yanzu zan kashe kaina a ofis ɗinka.
Fadila, na ji, na fahimci halin da yake ciki. Na fahimci kina cikin wani yanayi na soyayya. Don haka na yadda, na amshi soyayyarki.
Dan Allah Alhaji, kana suna da gaske ka amsa?
Ina son ki Fadila, amma yanzu ki tashi ki tafi gida. Idan na zo gida za mu ƙarasa magana.
In je gida in jira ka?
Eh.
Ka tabbata dan Allah za ka zo?
Insha Allah.
To ina jiran ka. Sai ka zo.
Kar ki damu. Sai na zo. Kai. Wannan yarinyar tun daga duniya Allah ya fara gwada wa mutum, in dai ya haɗa ka da irin wannan to azaba ce, azabar lahira ne aka ara maka na duniya. Wannan wani irin masifa ne da bala'i.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ganta ko?
Ha.
Ka ganta ko?
To, wa na gani ni ba wata yarinya wanda yanzu muka haɗa da ita nan ta fita daga cikin ofis ɗin nan ba.
Fadila kenan. Fadila jarabar duniya, wannan yarinyar ne ita ce dai Fadilan da nake baka labari. Yanzu nan ta shigo nan gurin, idan kaga irin haukar da yarinyar nan ta yi min a cikin wurin nan, na rantse da Allah hankali ba zai ɗauka ba. Kai, yarinyar nan sai da ta yi ikirarin a nan gurin za ta kashe kanta, sannan na lallaba ta na ce mata na karɓi soyayyarta, sannan ta yi haƙuri ta tashi ta fita.
Ha! Wannan wace irin masifa ce haka? Ai ni dai ban taɓa ganin wannan abin da zai fi. Da Allah ka tattayara yaran nan gaba ɗaya ka tura su gida kawai. Su koma gidan ubansu.
Eh to, na yi wannan tunanin mai da su gida, amma Hamida ba ta nan. Ya kamata a ce tana nan idan zan aikata wannan abin. So da haka ina gani kamar idan na yi mata haka yanzu ban yi mata adalci ba. Kuma iyayenta talakawa ne, ba su da komai. Ko da na ɗauke su yaran nan na mai da su yanzu, na ƙara musu wani nauyi ne wanda kuma zan kasa yi musu bayanin abin da ya faru da bakina. Amma idan ta dawo ta san komai, sai in kwashe su da ni da ita sai mu maida su gidansu. Wallahi alhamdu.
Wato abokina, abin da nake so ka fara ganewa a nan shine Allah ne yake jarabtar ka. Wato kaddara ce da Allah Ubangiji ya riga ya kawo, ba yadda za mu iya da ita. Kuma yadda da kaddara, alkhairinta ko sharrinta, shine cikar musulmi mumini. Mu bar wannan abin a bisa jarabta ta Allah. Sannan kuma mu nemi hanyoyin da dai za mu bi domin mu ga cewar mun kawar da wannan ɓacin ran da yake tunkarar mu.
To, na gode abokina, Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma zan karɓi kaddara, zan ci gaba da daurewa har Hamida ta dawo. Wato kafin Hamida ta tafi, wannan yarinyar wani kaidi da take shiryawa na mata. A gaban Hamida sai ta yi min rashin kunya. Amma bayan Hamida kuma sai ta fara nuna min wasu kalamai da rangwada na mata. In short, ce min ta yi wai bayan tafiyar Hamida ne ta ji ta fara suna.
Wato ko Na yi mu'amala da jinsi da yare kala-kala a cikin duniyan nan, amma ban taɓa ganin irin wannan badakalar ba. Wai a ce a ƙasar Hausa jinsin musulmai ake wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi abokina, ka bari kawai. Ni dai yanzu tashin hankali na guda ɗaya ne. Na ce wa yana yarinyar na karɓi soyayyarta. Kaga kenan yanzu idan na koma gida ban san da irin tarbar da za ta zo min ba. Kaga akwai rigima kenan.
Akwai mafita fa, amma mafitan nan ɗaya ce gaskiya. Duk mutumin da ka samu da irin wannan tarbiyyar da kuma irin wannan halin har ya ɗauki wannan matakin zuwa yanzu, to ka sani ba wani abu da za a iya masa idan ba addu'a ba, nasiha da kuma wa'azi. Wa'azin mai ratsa jiki ya tabbatar ya ji abin da Allah ya ce annabi ya isar zuwa gare mu. Ya san implication ɗin abin, ya san kuma me zai je ya tarar idan ya ci gaba. Shi ne kaɗai mafita.
To yanzu abokina, ni ne zan yi mata wa'azi ko kuma kai ne za ka yi mata wa'azi? Ni dai ta raina ne, da haka ba za ma ta tsaya ta saurare ni in faɗa mata Allah ya ce annabi ya ce ba. Ina za mu kai ta?
Ai ko ɗaya daga cikinmu ba wanda zai mata magana. Da malam namu ya kamata mu haɗa ta yi. Ta ji wa'azi mai ratsa jiki. Ta ji irin abin da Allah ya ce, ta ji azaba da aka tanada na irin masu aikata wannan laifin, to hankali zai shiga jikinta. Wannan shi ne kaɗai abin da za mu yi mata.
Hakan za a yi. Zan lallaɓa ta daga nan zuwa kwana 2 sai mu ɗauke ta sai a tafi da Kai dai Allah ya haɗa ka da irin wannan matar. Ka ga irin masifar da nake ciki.
Wawai, a ina? Kana ganin mace ɗaya ta so ta bai tana so ta bai da kai fifi da loli ka turo da.